Abota tun ta yarinta, aminta tun ƙuruciya. A yi wasa, a yi dariya, a ɓata, a yi fushi, a shirya. Saboda mu dolen juna ne, kuma ƙaddarar juna ne. Son ki wani al'amari ne wanda ban san sanda ya zo zuciyata da kuma rayuwata ba. Son ki wani iko ne daga Allah wanda ban san yadda zan misalta shi ba. Amma ki sani, girman soyayyar da nake yi miki tamkar girman duniya ne. Kina yi min kama da damusa wajen kwarjini. Kina da haiba ƙwarai a ido da zuciyata. Ina da juriya akan komai, amma na kasa galaba akan sanki. Why? Me yasa?
To sirrin zuciya ya fito fili haka, inda na tambaya gaban amsa, ke ce zinari, ma'ana mai haske, tunda idanu da zuciya sun kosa.
Ni kai ne zaɓina, kuma haske na mai kore duhu daga sashina.
Sirrin zuciya.
Ni ina so in ji ɗumin ƙauna, tunda na gama so a gare ka na furta muradina.
Sirrin zuciya.
Na san ka, na san ka, ni ma zan so ka ji tausaina.
Sirrin zuciya.
Kai ne tauraro na, ma'ana mai haske, kaga idanu da zuciya sun tasa.
Abokina,
Wata.
Dan Allah ina so ka raka ni wani wuri mai muhimmanci sosai.
Ba damuwa, ba sai kin yi magiya ba, ko ina ne ai zan iya raka ki.
So sirrin zuciya.
Wallahi ina alfahari da kai, abokina.
Siyama, na ce in tambaye ki kuwa. Wai sai yaushe ne zaki tsaye mana da jarumin naki wanda za mu sha biki da shi?
Jarumin biki kuma? To ai idan lokaci yayi, kai na ba zaɓi, duk wanda ka kawo min shi za a yi da shi. Don haka ko gwamnan garin nan ka kawo mana, shi zai mana waƙa.
Kullum akan ta sai shan
Kin tabbata?
Abincin nan ya min daɗi sosai.
Okay, to ina zuwa. Minti ɗaya. Hello?
Wani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke. Ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke. Komai zan na rayuwa ni yayi sai da ke.
'Yan mata dangare. Barka da wannan lokacin mai tsada. Tun da ina ta hango ki, ina ta sissibbi ki je ba sai na duba duba kike. Ni za ki duba, kin gane? Ina kallon zaban ki, kin san me ya faru? Wata raka ce da ta to ita sai ta min zuciyata. Kin san menene? Soyayya ce.
So sirrin zuciya.
Ya haɗu a Allah kaman ya ake haka. A fice kike ba gaja ba ce ke kice duk ba ki gane lissafin nan ba, kin gane ba ki ci. Aiki aka ne da sai ka ci me a jikina ko turare na kaɗai kamsin sa ya isa ya saki waɗa ta ne, kin gane ba ki same.
Kar ka sake ka ƙara matsowa inda nake, kana ji na ko? Ni wallahi ba irin wannan gajojin matan bane.
Kika mare.
An mare ka ɗin.
Kika mare.
Nama.
Ai! Gane. Ki Mace ciya ta mare ni.
Hawa. To menene a ciki? Haƙuri za ka yi, baka ganin mace ce kuma ɗan miƙiƙiya.
Wallahi ko jaririya ce.
Na majama bai taɓa
Kai, haba, haba bro, haba bro, da Allah ka mi haka da kai.
Allah saurara.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Mata jifa.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ta ci darajar kasancewar ta macen, ka ƙyale ta.
Ba ta darajar ta.
Ka yi haƙuri, ni na roƙe.
Ba ta sake marin wani.
Ka yi haƙuri, ka ƙyale ta, yi haƙuri dan Allah, ya haƙuri, ya haƙuri.
Sa mai gida, bai kamata a ƙyale ta.
A'a, a ƙyale ta.
Ni aka yi wani.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Aka yi min dan uwarka, me yasa baka ɗau Ware.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ba wai na haƙura ba ne ba.
A'a, shikenan, shikenan.
Hajiya, ya garin? Lafiya ƙalau wallahi. Ok, magana kayan nan ba? Sai na je ki. Aha. Ba damuwa, na gode. Ok, to ba damuwa, za a kawo insha Allah. Yaushe za ki zo? Ok, to ba matsala, Allah ya nuna mana. To ba damuwa. Na gode sosai. Insha Allah jibin. To ba damuwa. To shikenan. Siyama. Kai. Duk yadda aka yi wannan yarinyar ba lafiya ba. Wani abu ya faru.
So sirrin zuciya.
Siyama, wanda yake faruwa ne? Na ga kin shigo ɗaki kuma baki sallama ba.
Al'amin ne.
So sirrin zuciya.
Ku dai har abada ba za ku zuwa lafiya ba. Ban taɓa ganin ku kun zuwa lafiya ba, dole sai kun yi faɗa a junanku.
Umma, ni ma ban san me yasa Al'amin yake tsananin kishi a kaina ba.
To ko dai Al'amin ɗin san ki yake?
A'a, ba so na yake ba. Ai ya ɗauke ni tamkar ƙanwarsa, ni ma na ɗauke shi tamkar yayana. Ban san me yasa yake mugun kishi a kaina ba.
To wannan lamari dai. To Allah ya shige mana gaba, Allah ya haɗa kawunan.
So ne sirrin zuciya. Na rasa yaya zan bayyana. Kullum akan ta sai shan wuya nake. Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke. Ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke. Komai zan na rayuwa ni yayi sai da ke. So sirrin zuciya.
Hello? Eh, anti, ga nan yanzu nake shiryawa nake, ga nan fitowa yanzu. Ina zuwa yanzu nan.
San da ƙoƙari.
To gashi komai ya kammala.
Mutum ma na ga yanzu bai fito ba.
Ni yanzu tunanin da nake ma ko sai na je na sake kiran shi.
Alaikum salam Alamin. Lafiya lau a jaban gidanmu. Wato kai dai koyaushe in za a yi breakfast kai ne da ƙarshen zuwa ko?
Haka dai. Tatsuniyar gizo dai ba ta wuce ta koki. Kullum za a gyara, za a gyara, gyaran kuma ya gagara.
Abincin nan ba zai ci ba. Sai an jima gaskiya.
Ba yanzu ba.
Saboda me?
Wannan shine best food da Siyama take so. Dole sai na kira wata a waya tukunna zan ci, ni sai an jima zan ci. Hello Siyama.
Goro. Fari ƙyal.
Amma fa kisan al'amarin sa burge ne. Abota da ƙawance aka koma aminci, yanzu kuma an zama 'yan uwa.
Haka ne. To ai baka sani ba. Ni kaina da kake gani ba ƙaramin daɗi nake ji ba shaƙuwar da suka yi saboda yadda suke tafiyar da rayuwarsu. Kuma yanzu ka duba ka ga abin da za ka duba ka gani ta dalilin wa'annan yaran fa mu kanmu fa mun zama 'yan uwa, an zama dangin juna yanzu.
Haka ne. To Allah ya tabbata min da alheri.
Oh wow! Seriously? Oh, my favorite. To ina nawa? Haba! Wallahi gani nan zuwa yanzu yanzun nan.
Su Siyama manya.
Wannan murna haka sai ka ce wanda aka yi albishir da kujera haji?
To ba zan ce dai yafi kujerar maka ba, amma kin san menene wani albishir aka yi min?
A lalle kyayi murna.
Anti, ni zan tafi.
To shi kenan.
Abokina? Ka san fa wallahi an daɗe ba a haɗu ba da wannan favorite food ɗin. Tuwon shinkafa da miyan egusi soup.
Ina zuwa.
Kun ga ka san?
Bari na toka ki ta nan kai ki faɗi.
Kai? Me kake tunani, wai santi nake?
To ga alama nan.
Ni ba santi nake ba. Ni dan kawai ya min daɗi ne, kuma ka san an daɗe ba a haɗu ba. Idan da ba ma tuwon shinkafa ba ne da miyan egusi, wallahi da tuni na tashi na daina saka waɗannan lomomin. To wai me yasa baka cin abinci?
Ina ɗan ƙirga adadin yawan lomomin ki ne tukunna, zan ci ne ni ma. Ah, ya kika aje?
Adadin lomomina. To ni ba zan sake ci ba in baka ci ba.
Ah, to shikenan, mu ci. Mu ci.
Ka san fa? Ka san lagona ne shi yasa kake cutuwa ta. Da ba don haka ba, da ba za ka mun abubuwan da kake mun ba.
Wallahi.
Ba ta yadda zan iya moruwa.
An ga kana ta saka lomomi.
Siyama.
Lafiya lau. Ba gajiya, mutan gida?
Lafiya lau Siyama. Ya mutan gida?
Lafiya ƙalau, sun ce ma in gaida ku.
To na amsa.
Bari na raka.
Ni zan fita. Sai na dawo.
To a da lafiya, Allah kiyaye. Siyama, suna nan yana ta miki surutu ko dan na san shi da zance a gurin shi kamar ya haɗi rediyo.
Kamar kin sani.
A, ni da na sani?
Sarkin takura ba, kowa ya san shi ai.
So sirrin zuciya, na rasa ya zan bayyana.
Alamin, na kaman bakinka akwai magana.
Gaskiya ne wallahi akwai.
Kai Alamin, shine ka kasa gayan?
Wallahi Allah.
To, kana matsayin ƙanina, wa kake da shi banda ni?
Shopping ne daman nake dan so zan dan je.
Kar ka damu, ka shiga ɗaki, in ka shiga akwai wannan drawer tawa. Ka buɗe, ka ɗauki iya kuɗin da kake so, wanda kake ganin zai ishe ka. Ka ji ko?
Godiya nake.
Yau, yau.
Da lafiya.
Na rasa ya zan bayyana. Kullum akan ta sai mai shan wuya.
To, abokina, faɗa mini sirrin farin cikin nan mana, dan na ga ka dawo sai wani fara'a kake.
Eh? Albishirinki.
Goro.
Yau zan je shopping.
To.
Kin san daman kwana biyu na daɗe a gida a jibiye. Yau zan ɗan fita in je in ga 'yan mata kyawawa.
Dama abin da aka iya kenan.
Allah ya baki haƙuri. Mai ɗaukar wasa nake miki, sarkin kishi.
So sirrin zuciya.
Kishi. Kishi fa ka ce. To ni bari ka ji in gaya ma. Wallahi ko a kasuwan makiya ne aka kasa ni, idan ba su siya ba dole su yaba ni.
Da wasa nake miki ƙawata. Ni na san ke kyakkyawa ce ajin farko, ba wanda ya isa ya ce baki ba.
To shi kenan, ya isa.
Tare za mu je mai.
A haba da ni?
Tashi zan yi ma yanzu na je na shirya in fito daga nan sai can. Baran je shi.
To ka je ka shirya.
Shi ne ma abin da zai fi. Baran shiryo mu fito kawai mu wuce.
Ka ci wani wai ka tafi kai kaɗai, wallahi tare za mu ci.
Kullum akan ta sai shan wuya nake.
Abota tun ta yarinta, aminta tun ƙuruciya. A yi wasa, a yi dariya, a ɓata, a yi fushi, a shirya. Saboda mu dolen juna ne, kuma ƙaddarar juna ne.
Son ki wani al'amari ne wanda ban san sanda ya zo zuciyata da kuma rayuwata ba. Son ki wani iko ne daga Allah wanda ban san yadda zan misalta shi ba. Amma ki sani girman soyayyar da nake yi miki tamkar girman duniya ne. Kina yi min kama da damusa wajen kwarjini.
Kina da haiba ƙwarai a ido da zuciyata. Ina da juriya akan komai, amma na kasa galaba akan sanki. Me yasa?
Na rasa ya zan bayyana. Kullum kanta sai faman shan wuya nake. Ke tausaya, daure ke tausaya. San ke ba shi da magani. Zuciyata tana ta bugu, ke ce sanadi. So sirrin zuciya, so sirrin zuciya. Junan mamurke da ni da ke banda jayayya.
Wow! Excellent! An ga ya biya kuɗin ɗinki. Ka ga yadda kai kyau kuwa?
Allah?
Allah wallahi.
Sai dai ban gode ba.
Me yasa?
Saboda na san zolaya ce ai.
A'a, ni wallahi ba zolaya ka nake. Ah, na ce in tambaye ka mana. Me yasa baka so ina shiga ɗakin ka?
Saboda ɗaki na sirri na ne.
Oh, dama akwai hijabi tsakanina da kai?
Ba haka ba ne. Lokaci ne, kada ki damu, ba wai ina nufin wani abu ko a'a, ba komai. Lokaci ne, idan lokaci ne za ki dinga shiga.
To yaushe ne?
Da ke kaɗai na saba.
Aha, anti.
Kuma da ke.
Masha Allah.
Kin ga mutum ko yayi a can a can?
Na fita kyau ko?
Wuce nan.
Ye, ina za a kuma haka?
Shopping za mu je.
Shi ne aka ɗau irin wannan wanka haka? Sai ka ce wanda za ku gidan biki ko suna?
To, mu je ko? To anti, sai mun dawo.
Sai mun dawo, anti.
To a da lafiya, Allah ba da sa'a, sai kun dawo. Za a taɓa gane tsakanin su. Wayyo Allah.
Kin gane? Wannan abin da ke gani kamar kwai ɗin nan. Ah? To ina tai? Siyama! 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 Siyama!
Na'am.
Na kika je?
Ka gani wallahi na tsaya daga can ina dan duduba wasu abubuwa, wani ne wai kawai wai in bashi number na, ban san daga inda yake.
Kin bashi?
Ta ya za a yi bashi number? Ai ban bashi.
Yana ina? Mu zo mu je ki nuna min shi, mu je.
Amma ba sai mun je mana, zan duba wani abu can ne kawai ka bari.
‘Yan mata kar ki guje ni, da ke kaɗai na yarda, kuma na yarje. Ke ce masoyiyata, hasken idaniyata,
Ina kwandon ne?
Kuma abar bata. Kan san ki yanzu na yo nisa, da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi tarayya. So sirrin zuciya, so sirrin zuciya, so ne sirrin zuciya. Na rasa yaya zan bayyana. Kullum akan ta sai shan wuya nake.
Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke.
Alamin, ya haka dai? Na shiga ɗakinka na ga hotunan Siyama ko ina a lillike, kuma ka ce ba soyayya kuke ba, ya irin wannan haka?
Anti, zo ki zo na yi magana. Zauna mu yi magana.
Magana doguwa ce kenan. To, ina jin ka.
Wato dama anti, abin da yake faruwa shine akwai alƙawarin da nake so ki mun.
Alƙawari kuma?
Ina son ki riƙe min shi ba tare da kin sanar da kowa ba.
Shine alƙawarin?
Shine.
To na yi.
To masha. Dama abin da ya faru shine dalili biyu ne yasa ban sanar da Siyama ina son ta ba, amma gaskiya ina son ta. Dalili na farko shine ba na so na sanar da ita yanzu, ban daɗe da gama makaranta ba, ina so na ɗan samu aiki tukun mai ƙarfi wanda ana fito da maganar za a yi aure. Dalili na biyu kuma wani sirri ne a rayuwata, amma lokacin sanar da ke ya kusa, nan gaba kaɗan zan sanar da ke.
Al'amin kenan. Ni ko sai nake gani da fitowa kai fili ka gaya mata gaskiya. Saboda ni wannan labarin naka gaba ɗaya akwai yarinta a cikin shi. Kuma ni gaba nake hange maka. Kar fa a zo a samu wata matsalar nan gaba.
To, sai nake ganin kamar Siyama ba za ta yi min haka ba.
Al'amin kenan, haka kake gani?
Kamar
Kamanninka sun nuna mun komai. Kasan shi so wani abu ne, lokacin shigarsa ba ka sani, kawai sai dai ka ji shi a jikinka yana maka yawo. Abokina, ka faɗa min me yake faruwa.
To duk ba haka ba ne, baka san ka ba. Ba soyayya muke ba, kuma ni ba san ta nake ba. Mutunci ne a tsakaninmu.
To idan ba san ta kake ba, menene naka da zaka dinga jin haushi don wani ya kula ta? Eh?
To, ni ma dai haka na ji kawai, ban san dalili ba. Amma ni dai na san ba soyayya muke ba. Matsayinta na yadda muke da ita, in ba ni kanwata nake ɗaukar ta.
Idan kuma kana magana wai kanwa ka ce, to ni ma ai kanwata ce. Da Allah malam, santa kake, gwara ka fito fili ka faɗa mata santa kake, amma sai ka ba abu a ranka duk gashi nan ka fara zama wani iri.
Shikenan, shikenan, na ji. Santa nake.
Santa kake yi?
A to ya kake son ce ma? Na ce ma ba soyayya muke ba. Na ce ma ba santa nake ba, sai juya abin nan kake. Ni ba soyayya muke ba, kanwata ce, ƴar uwata ce.
Yanzu santa kake dai ko?
Ban sha.
Za ka iya faɗa mata ko ni zan faɗa mata?
Ka gaya mata me?
Kana son
To je ka gaya mata. Je ke kawai shikenan dan ka ce ba santa nake ba abokina. Ba soyayya muke ba.
Abokina, wannan lokacin ya wuce da Allah, in kana son mace kawai ka faɗa mata.
Sirrin zuciya.
Alamin. Dama ina so. Kaga dai mu bi iyayen mu suka haifa ko?
Gaskiya.
Kuma sannan suka bar mutane. Lokacin da su rasu sun sana musu alƙawari akan ba zan yadda wata buƙata ta ƙarfin ka ba. Kuma alhamdulillah daidai gwargwado ina iya bakin ƙoƙari.
Ka yi sama da haka ma yaya. Babu abin da zan ce maka sai dai kawai Allah ya saka da alkhairi.
To abu ɗaya ne ke damuwa. Akwai wani buri nasu guda ɗaya wanda ban samu cikawa ba, shine kuma in aurar da kai. Kaga lokaci yana wucewa, kwanaki suna tafiya, watanni na shuɗe. Shin kana da zaɓi?
To, ba haka ba ne, akwai abu guda ɗaya ne shi ne dama. Kaga tun ina ƙaramin yaro, kai ne kake ta kula da ni kuma yana wa kai ne, babu abin da baka yi min ba. To idan ya kasance kuma na yau aure yanzu ma kuma an ƙara ɗorawa duk kai ne za ka yi ta wahala da ni, shi ne nake ganin tunda na kammala karatu dan na samu na ɗan samu aikin yi, kaga ina ga abin zai ɗan fi, kaga kai ma nauyin zai ragu daga kanka.
Eh to kuma gaskiya wannan kayi tunani. Ka gane? Sai dai mu ce Allah ya zaɓa mana abin da ya faɗa ne. Dama shi ne
Na gode sosai. Ina son.
Wace ce?
Ina ƙauna.
Hello, ban gane ba, wace ce?
Ah, no. Wani ɗan abu ne ya faru wallahi. Wani abokina ne yake son magensa da yawa shi ne.
Wallahi har ka razana ni, har na ji wani tsoro a cikin raina.
Me yasa?
Ni ma ban sani ba.
Kan san ki yanzu na yo nisa.
Menene ka wani zira min ido sai kallo na kake?
Wallahi kin san me yasa? Saboda yau biki kyau ba.
Au, ban yi kyau ba? Duk wannan wankan da na yi da kwalliya? To bari in je in canja.
Ah, no.
Jane jane muje.
I'm just okay. Just
Junan mu riƙe da ni da ke banda jayayya. Junan mu
Ya kamata ka je ka sanar da ita sirrin zuciyarka. Kada ka tsaya kallon ruwa kwaɗo ya yi maka ƙafa. Za ta amince da kai. Ka je kawai ka gaya mata. Ka je ka gaya mata abin da yake tsakaninku. So ne ba fa abota ba.
Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Ta yadda zan iya moruwa idan babu ke.
Hello?
Mai zan na rayuwa ni yayi sai da ke.
Hello? Siyama?
So sirrin zuciya.
Me ya faru?
So ne sirrin zuciya.
To, za ki je ki. Saura ki je ki ta kallon maza a gurin. To, shikenan. Ki je in kin dawo ma yi magana.
Abokina, ai ban gaya maka ba. Ɗazu na ga mutuniyar nan taka ta ci ado, ta yi kyau. Duk inda tafi samari kawai kallon ta suke yi.
Da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi.
Ko? Yarinyar nan kyakkyawa ce. Ajin farko dole a sa Siyama a cikin kyawawan duniya. Wallahi na tabbata dan da ka ganta zai baka mamaki kai ma, ta yi kyau na gaske. Abokina, lafiya? Me yake faruwa? Abokina, lafiya?
Da ke kaɗai na saba.
Kaina ne yake ciwo.
Subhanallah. Abokina, tashi mu tafi asibiti, ai ba mu zauna ba.
Kuma da ke zan yi.
Ina da magani a gida, gida ya kamata na je na sha.
Kana da magani?
Gida ya kamata. Idan na je gida na sha.
Tashi mu je.
Fawaz, oh, Fawaz, oh, Fawaz, ah, Fawaz, oh, Fawaz. Eh, gafara in fara bayani hanya ta karkowa ya tare in na iso taro dukkan makiya na dole na kore. Ku huta, ku huta, na ce ku huta yan amanata. Ku huta, ku huta, gayo ku huta yan amanata. In ka riƙen amana to da kai kaɗai zan zaman tare. In ka canja layi za a buga a kwashe miyan ware. Na yi nisa ba mai cin sai dai in ɗaga muku hannu. Fawaz, oh Fawaz. Ban gudu kuma ban ja baya mai mun farmaki zanen tare. Wanda na yi magana ya ja da abin da na ce zai gane kure. Wuta ta ɗaukar fansa na ruruwa ta ya zai share. In ka ƙi ji ba ka ki gani ba, in ka gani ba ka ga da kyau ba.
Fawaz, oh, Fawaz,
Fawaz, oh, Fawaz, oh, Fawaz, ah, Fawaz, oh, Fawaz.
Na kawo gaisuwa ta gun ogana, ka zamo min inuwa ta banjin rana.
Sirrin zuciya.
Siyama. Kina ina ne haka? Okay. Okay, ni ma wallahi akwai magana da nake so mu yi da ke. Eh, ina gurin da muka saba haɗuwa, ki zo gurin ki same ni.
Sirrin zuciya.
Eh, ki zo, ina zan jira ki.
Zuciya.
Sai kin zo.
So sirrin zuciya. So sirrin zuciya. Na rasa ya zan bayyana. Kullum kanta sai faman shan wuya nake. Ke tausaya. Daure ke tausaya. San ke bashi da magani. Zuciyata tana ta bugu, ke ce sanadi.
Me kake yi ne haka?
So sirrin zuciya.
Ina dan wasa da fulawa ne kawai.
Ba wannan ba, dama na matsi in zo in sanar da kai albishiri na. Amma wanne kace zaka faɗa min?
Na ci girma, fara gaya min nake ci.
Ina wannan taron da nace za a yi na tsofaffin ɗalibai a makarantar mu? To da aka yi aka gayyato favorite musician ɗina, Sani.
Sani?
Sani mana, wannan da yayi waƙan For What, waƙan da nake so?
Ok, Sani ya Martaba.
Sani A Martaba.
Na gane.
Ya zo ya waƙe, ya waƙe maka cashe kai jiya mun ji daɗin taron da aka yi. Ka san me ya faɗa min? Guess what?
Me ya ce miki?
Ce min yayi yana so na.
So sirrin zuciya.
Ki kuma sai kika ce masa me?
A'a, ni ban sanar da shi kuma ba, kawai ce mai ne zan je in yi tunani akai, idan na yi nazari kuma zan nemi shawara, idan na yi shawara zan sanar da shi. Shi yasa na ce to ni waye ne ma abokin shawara ne sai kai. Sai na ce to bari in zo in sanar da kai. Yanzu kai me ka ce? In amince in ce ina son shi ne ko kuma ya? Duk abin da ka ce shi zan faɗa mai.
Yanzu ke gaya min tsakani da Allah. Tsakani da Allah, a zuciyarki kina son sa ko ba ki son sa?
Ina son sa.
Shikenan ai. In dai kina son sa, ni ma ina son sa.
Gaskiya ina godiya ba adadi. Amma wani albishir ka ce za ka man kai?
Ki bar shi sai wani lokacin kawai. Saboda kin san ni ina da wani ba kar ki jawo shi. Ina da wani abu ne guda ɗaya ne. Na fi so duk abin da za a yi. Kara ce yanzu kin ga labarin ki yafi nawa daɗi. Nawa bai kai naki daɗi ba, idan na bayar da nawa kin ga kin cinye. Ni kuma ba na son duk abin da za a cinye ni. Next time in na tattaro wanda ya fi wannan daɗi zan kira ki na gaya miki.
Ok, ni wayo za ka min kenan ko tun da na sanar da kaina kai ba za ka faɗa min naka.
Ba haka ba ne, babe.
Kullum akan sai shan wuya nake.
Ina za ki je?
Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke. Ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke. Komai zan na rayuwa ni yayi sai da ke. So sirrin zuciya. So ne sirrin zuciya. So sirrin zuciya. So sirrin zuciya. Na rasa ya zan bayyana. Kullum kanta sai faman shan wuya nake. Ke tausaya. Daure ke tausaya.
Assalamu alaikum.
San ki bashi da magani.
Wa alaikum salam.
Ya hutawa?
Wallahi alhamdulillah. Ya gida?
Lafiya ƙalau. Na ga sai hutawa kake yi.
Wallahi tallahi, sannu.
Oh, sannu Malam Sani.
Kana lafiya?
Normal.
Ya kamata ku samu guri ai ku zazzauna.
Haka waye.
A'a, ba damuwa. Yauwa, na ce batun magana da muka yi da kai a gurin taro jiya. Kuma ka san na sanar da kai cewa zan je in yi tunani a kai, in yi shawara zan sanar da kai. To ba da kowa na yi shawara ba, face wannan da kake gani a gabanka. Wannan da kake gani shine abokin shawara na. Shi da wanda nake shawara da shi yake faɗa min abin da ya kamata da wanda bai kamata ba. To a taƙaice shi ne ni, ni ce shi. Shi ya bani shawara akan cewa in amince da maganar da ka zo min da ita. Shi ya sa muka zo tare da shi.
To idan da kuma a ce bai amince ba?
Idan bai amince ba, ai ba zan yadda ba.
Kai? Ka ce yanzu ya kamata in ɗauke shi da muhimmanci kenan. Hallau kuma in kasance ina girmama shi. Domin makullin soyayya ta yana a wurinsa ne ba?
Kai Malam Sani, wasa take yi maka. Ba haka ba ne, itan ƙanwata ce kuma 'yar uwata. Kawai ta faɗa ma haka ne domin ta zole ka.
A'a, kaga wallahi ba tsokanarsa nake ba, da gaske nake gaya ma. Wannan da kake gani shine amini na, shine abokin shawara na, shine dan uwana, shine yayana. Don haka ba ni da kamar shi. Shine idan yana son abu ina son sa, idan bana so baya so. Da na sanar da shi maganar ka ya aminta kuma ya biyo ni dan ya zo ya ganka. Don haka kaga duk abin da yake so ina so, duk wanda nake so kuma shi ma yana so.
Gaskiya na ji daɗin hakan sosai. Kuma zan kasance mai biyayya a gare shi da mutunta shi. Na yi matuƙar jin daɗi.
Ƙwarai kuwa.
Ki tausaya, daure ki tausaya.
Da kin san yadda nake da baki ba wa kowa damar kula ki ba.
ba shi da
Da kin san yadda son ki yayi gini a zuciyata, da baki ba wa kowa damar ganin murmushin ki mai tsada ba. Son ki kaddara ne, ƙaunar ki jigo ne, rayuwa da ke nasara ne, rashin ki asara ne. Ke ce a zuciyata, ke ce a cikin jinina, ke ce dukkanin motsi da kuma zirga-zirgana. Ke ce a zuciyar Al'amin, ke ce farin cikin shi, ke ce ƙuruciyata kuma ke ce girmana. Na yi kuskure, babu shakka na yi kuskure da na kasa bayyana wa Siyama girman soyayyar da nake mata a cikin raina. Zan iya jure komai, amma ban da ganin ta tare da wani. Zuciyata za ta iya fashewa, ba zan iya rayuwa ba.
To sirrin zuciya ya fito fili haka inda na tambaya gaban amsa, ke ce zinari ma'ana mai haske tun da idanu da zuciya sun kosa.
Ni kai ne zaɓina, kuma haske na mai kore duhu daga sashina.
Sirrin zuciya.
Ni ina so in ji ɗumin ƙauna, tunda na gama so a gare ka na furta muradina.
Sirrin zuciya.
Na san ka, na san ka, ni ma zan so ka ji tausayina.
Sirrin zuciya.
Kai ne tauraro na, ma'ana mai haske kaga idanu da zuciya sun tasa.
Na baki dukan yarda, ki aminta da shan da muka yi tsuro kuma yayi huda.
Sirrin zuciya.
Don Allah ki jaddada, muraya a tare da ke abada.
Sirrin zuciya.
Ke ma in kin yarda, sanarwa iyaye su shaida.
Sirrin zuciya.
Karki mini kuskunda komai kika ce ba a kyasuwa na fasa.
To sirrin zuciya ya fito fili haka inda na tambaya ka ban amsa. Kai ne tauraro.